إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Alhamis, daren Juma'a. Yau nawa ne ga wata, Imam? Sha nawa? Ha? 18 ga watan Rabi'u Thani ko? Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne, shekara 1445, daidai da 2 ga watan 11, shekara ta 2023. Mun haɗa wannan masallaci da ke lamba 1 a nan Ashir Road a unguwar 'yan majalisu da ke nan cikin unguwar Dosa, garin Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhu Mukaffiratu Dhunub, wanda kuma wannan shine darasinmu na nawa ne? Na uku ne? To na yi kuskura alama eh? Darasi na uku kenan. Afwan. Wannan shine darasinmu na uku, kuma malama ta fara kawo abubuwan da suke mummunan sakamako ne na zunubai da mutum yake suke haifar ma mutum a rayuwa. Duk mutumin da ya dawwama cikin aikata zunubi, to waɗannan abubuwa suna faruwa da shi kuma ba makawa, domin Allahu subhanahu wa ta'ala ba shi da alaƙa da kowane mutum sai ta hanyar biyayya. Shi ya sa ma daga cikin hikimar kaga Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, saboda alaƙarka da shi kaɗai kai masa biyayya ne in dai kana sa abin da ke wurin shi. Hakanan duk wanda ya bijire masa baya gagaran Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mataki a kansa. Tarihi ya gaskata wannan kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar mana. Iblisu ya yi ma Allah taurin kai, ya saba ma Allah, ya ƙi masa ɗa'a, ya yi zunubi, sai Allah ya kore shi daga sahun mala'iku, kuma ya tsine mishi, kuma ya dawamar da shi a wuta. Kaga duk kusancinsa da Allah a baya bai hana da ya zunubi Allah ya tsinke mishi ba. Kamar yadda kuma har wa yau zaka ga ɗa'a tana sa Allah ya ja wanda ke nesa, wadda duniya bata ɗauke shi bakin komai ba, amma a wurin Allah sai Allah ya girmama al'amarin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa so da yawa akwai wani mutum a cikin mutane wanda da zai zo kofan sarakuna da masu kuɗi, wurin masu faɗa a ji a ban ƙasa, sai a kore shi don ba ɗauke shi a bakin kowa ba, ba a ganin shi a matsayin komai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law aqsama ala Allah la abarrahu, wallahi da zai rantsuwa game da Allah to sai Allah ya kuɓutar da shi akan wannan rantsuwa din. Jama'a, ina fata muna fahimta. To shi yasa Allah ya siffanta alkiyama da cewa ma khafidatun rafi'a. Khafidatun tana sauke wasu wanda a duniya ana ganin su ne cinyewa, a ran alkiyama sai su mamaki saboda kin bin Allah. Rafi'a kuma za ta ɗaga wani wanda kila rigar jikinsa ko ɗaɗɗaya ne duk faci, amma ga sallan dare, ga ƙiyamun laili, ga karatun ƙur'ani, ga sada zumunci, ga zikiri. A ran alkiyama kuma sai ka gan shi a sahun gaba. Allah ya zaɓe shi domin da ɗa'a Allah yake awo. Lahira ana transaction ne da lada da zunubi, ba da kuɗi kamar yadda ake a duniya ba. Can lada da zunubi ne, alhasanatu was sayyi'at, da su ake awo na mutum ya tsira ko mutum ya kasa tsira. Allah ka kare mu daga rashin tsira. To zunubi, saba Allah, yana da mummunan sakamakon da bai ma barin mutum a nan gidan duniya sai ya kai shi wani mataki. Tare da cewa uƙuban ma da ake ma mutum na zunubi a nan gidan duniya alaman Allah yana son mutum ne. Saboda idan Allah bai son mutum, In yana sabo a nan, sai ai ta bashi bukatarsa ta duniya. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. In Allah ya so, sai ga duk sanda mutum zai sabo, sai a bashi duniyar. To idan mutum na yi yana ganin biyan buƙata, alaman ya nesa ma da rahama ne. Domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa in dan baicin ma ka duk duniya a kasa imani dan ba a ganin lahira, a koma duk a zama 'yan duniya masu saɓo, Allah ya ce wallahi da duk lokacin da wani ya saba min, sai in saukar masa da gida daga sama, ginannen gida na zinariya, har cokalin da zai ci abinci dan na gwal za a yi mishi. Ba ni na faɗa ba. Walaula an yakuna nasa ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun. Allah ce wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu. Ita mai cin sai mai da'a ake ba. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce wacan nan ka gidan jin daɗin wanda ba ta ƙarewa, gidan ni'ima, gidan hutu, ya ce muna ba da ta ne ga masu tsoron Allah. Ashe kaga su ne kishiyoyin masu zunubai a ban ƙasa. To don haka muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga waɗannan zunubai ɗin. Matashiya ce wannan. Malama ta kawo abu na farko, muna cikin na biyu, lokaci ya ƙure. Kuma daga cikin abin da take magana a na biyu shine hirmanun rizq, in ba ku manta ba. Duk mai yawan saɓon Allah, to Allah yana haramta masa samun abin da ake ce ma arziki a nan gidan duniya. Ko riƙe, bata ce hirmanul mali ba, sai ta ce hirmanul rizq, haramta arziki. Dan arziki daban, dukiya daban. Ana iya ba mutum tarin dukiya a ƙwace lafiya, ya zai taɓa jin daɗin dukiyan nan? Ba zai ji ba. Ana iya ba mutum tarin dukiya ba shi bijirarrun 'ya'ya da mata, zai ji daɗin wannan arzikin? Ba zai je shi ba. Ana iya ba mutum tarin dukiya a tara masa makiya na bala'i da mahassada, duk da haka sai ka ga da ƙyar mutum ke bacci. To amma wani sai a bashi kuɗi 'yan kaɗan, sai a bashi lafiya, a bashi natsatsin 'ya'ya, kuma a rage mai matsaloli, a rage mai matsaloli. Idan zai awon shinkafa buhu ɗaya a wata, sai ka ga wani na bashi kyautan buhu 2 duk wata, ko sisi bai cire ba. Kuma da za a ce shi ya siya, ba zai iya siya ba, amma wani yana bashi duk wata, sai wani ya bashi. To kaga wannan shine arziki, abu ɗan kaɗan sai kaga Allah ya masa albarka. To Allah ka haɗa mana duka biyu. Mun kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa lallai ana haramta ma bawa arziki saboda wani zunubi da ya aikata shi. Mun kawo wannan ko? Za mu tashi inda malama ta ce wa qala al-Fudail, nan ne? Wa qala al-Fudail, ma'ana Fudail bin Iyad kenan. Fudail bin Iyad, Allah ya masa rahama, ya ce wa idza lam taqdir ala qiyamil layli wa siyamin nahari fa'lam annaka mahrumun mukabbalun kabbalatka khati'atuka. Yace ka sani idza lam taqdir ala qiyamil layl, idan kaga baka samun ikon daman ka tashi ka gana da Allah ƙarshen dare. Kun sa ƙarshen dare ne ake samun duk arzikin da ake nema. Ƙarshen dare ko shine lokacin kafin fitowar alfijir, kamar ƙarfe 2 na dare zuwa sama. To idan mutum bai da iko akan wannan, domin wannan arziki ne. Hadithi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kashi 1 bisa 3 na dare ya saura, idan kashi 1 bisa 3 na dare ya saura, shine muka faɗa ana samun wani lokaci dare ya fi rana tsayi, kamar yanzu mun fara fuskantar wannan lokacin. Lokacin sanyi zaka ga dare na fin yini tsayi, lokacin zafi zaka ga yini yana fin dare tsayi, haka Allah ke kaddarawa. To duk yanda ya juya dai ƙarfe 2 da ɗan motsi ɗin nan har alfijir ya fito, wannan lokacin lokaci ne mai tsada da daraja a cikin rayuwar musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya shiga, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa sama ta ɗaya, saukowar da ta dace da shi. Zai rinka cewa fa hal min da'in fa astajiba lahu, akwai wani wanda ke cikin damuwa yake kira na in amsa mishi? Fa hal min mustaghfirin, ko akwai wanda ya min zunubi da rana yanzu yana neman gafara na, fa aghfira lahu, ni Allah in gafarta masa. Fa hal min sa'ilin, ko akwai wani mai roƙo Wanda ke neman wani abu amfanin duniya ko lahira, abin nan da kake nema ya shafi duniyanka ne ko ya shafi lahiranka ne? Fa hal min sa'ilin, akwai wani mai roƙona? Fa utiya lahu, ni Allah in bashi abin da yake nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ba zai gushe ba yana maimaita wannan tambaya har sai alfijir ta fito, sannan Allah zai koma, har sai alfijir ya fito, sannan Allah ta'ala zai koma sama al'arshi, koma wanda ya dace da shi. To kaga shine malai ce idan baka sami ikon tsayuwa a cikin dare ba, wa siyamun nahar, kuma da rana baka samun ikon yin azumi, fa'alam, to ka sani, in ji Fudail bin Iyad, annaka mahrumun, an haramta maka wasu abubuwan alkhairi masu yawa, an katange tsakaninka da wasu abubuwan alkhairi masu yawa, saboda waɗannan abubuwa biyu abubuwa ne da suke kai mutum aljanna ba tare da shamaki ba. Ya ce an haramta maka alkhairi mai yawa, sannan mukabbalun, mutum ya zama kamar wani fursuna, kamamman yaƙi, shine mukabbal asir, wanda ake kamar wanda aka kamo shi a yaƙi bai da yancin kanshi. Kaga aka ɗan gidan yari shi ma yake bai da yancin ya fita ya abin da ransa ke so. Ya ce an ɗaure ka tamau. Me ya ɗaure ka? Ya ce kabbalatka khati'atuka, zunubai ne suke hana ka wannan. Kuma gaskiya ne, ka gwada ka gani. A kar ka gwada, da Allah kar ku gwada. Amma dai ka tuna, na san za ka iya ai kun dai fahimce ni ko liman? Yau da Allah kar ku gwada ba, da kuskuren tuntuban harshe ne. Za ka ga cewa duk ran da kai dogon hira da dare, sallan dare kila ko ka makara ko ka ji ana yi, ɗayan biyu ne. Duk wanda ya surutu, ai dai na ce kar ku gwada, amma dai in wata rana ya faru da kai za ka iya tunawa. To ballantana wanda ya zunubai, musamman zunubai na ido a bayan isha'i, miƙewansa a dare sai Allah, miƙewansa a dare sai Allah. In dai ido zai kalli haramun, kun san haram dai haram ne ko da yaushe. To musamman na bayan sallan isha'i, in dai mutum zai kalli haram ko ya dogon hira ko ya kaza, to wallahi sallan dare da wuya kaga ta samu mai. In ka saba awa ɗaya, to in kai sa'a ne ka ci wata minti 15 a ƙarshe. In ko ba a yi sa'a ba, sai da kana qad qamatis salatu, qad qamatis sala, sai ka ji kana subhanallahi. Saboda shi wancan lokacin na zababbu ne, na zababbu ne. Duk wanda ka gani a ƙarshen dare, wallahi ko mutane biyu ne za ka yi saɓani da su, ka tambaya inda mai ƙiyamun laili cikin su, to ka kiyaye shi. Dan ko bai ɗaga hannu ya roƙa ba, yanda ka san ka tafi haka zai bi ta kanka. Ko bai addu'a ba, wallahi Allah ba zai bari a cutar da shi ba. Saboda ne ba duk wannan abin da nake faɗa, ku je ku karanta Suratul Muzammil tun daga farkon ta har ƙarshe, duk za ku ga waɗannan a ciki. Da Allah ta'ala zai turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fuskanci duk duniya, kai ba duk duniya ba, duk kafircin duniya, shi kadai zai fito ya ce gani na isa, duk ku taso, ni ne dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma zai ana so ya deliverin ɗin saƙon 100%. Makarantar farko da aka yi da shi sallan daraji, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa kake bacci, ƙumin laila, ba a cin nasara daga kwanci, aikin bai yiwuwa a kwanci. Ƙum, tashi, allaila, sanda suka zube kai zama namiji, sanda suka sare to kai nuna sadauki ne. Illa qalila, kirayi Allah, yi sallah, kakka rage a daren face kaɗan. Duk da Allah ya ta kawowa, menene dalilin da ya sa ka kai shi wannan university da ake so ya graduating daga cikinta? Shine inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Za mu saukar ma da magana ne mai nauyi. Za ka je ne ka ce babu Lata, babu Uzza, babu Manata thalithatan ukhra, a lokacin da suke shan jini da takubba, kai kuma za ka miƙe ka ce ƙarya ne. To in ba namiji ba ne kai, baya yiwa. Ba nan gwan yaro da sai ga mai gida na taka turmi yana riga matan shi shiga silin. A malam, to eh ƙwarai baka sani ba, baka nan ne, mu mun sani. Motsi kaɗan ka gani. Wallahi wani ya ce min yan bijilante ne suka ɗauko suna biya unguwarsu, suna biya unguwarsu. Sai wani ya kai ƙorafi, waɗannan mutanen ba su gadi, baccinsu suke yi. Aka zo masallaci aka yi mita, aka ce aka tara su, aka ce muna biyan ku kuɗi a banza, ba ku abin da ya kamata.
Suka yi shiru. Da dare yayi sai ogansu ya ce to saboda a gane muna aiki, ƙarfe 3 mu bi kowane gate ɗin gida mu kwankwasa don a san muna nan. To shi kuma ranar ya wani transaction mai numfashi, kawai ya ji gangan matar shi, shi da kanshi wallahi ke balla ya ce malam, ranar an kawo min wanki na daga laundry, ya ce wallahi kaya na na dinga ɗiba ina zubawa a kaina, suratul baqara in kamo ayatul kursi in koma amanar rasuli, na kasa kawo ta, kuma hafizin qur'ani ne. To da kana sallan dare sai dai ka ce kai wa ke buga ƙofar nan ne, ba wa ka san sanda za ka yi ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gina shi da sallan dare ne, da shi ya gina shi. Shi yasa da aka saukar mai da maganan kuma ta tabbata. Ku duba sanda aka yi yaƙin Hunain, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi arna na dukan shi, yana tara dukan, yana kai hari, yana cewa a nan nabi la kadhib, ni ne annabin ba ƙarya ba ne, ana Ibnu Abdul Muttalib, dan gidan mazaje gaban ku. Ka ji dakka, wallahi da bai sallan dare wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma tsoron za a cire ma na talauci. Ka san aka za mutum tsoron talauci ya shiga uku, sai kai arziki baka san kayi ba, ko mu gane ba, sai ka tara ka tara ka ta tsoron za su gudu. To amma kana sallan dare sai ka ga abin duk ba haka yake ba, kuma duk abin da ya taso haka Allah ke tsare shi. Jama'a ina fata muna tare. To saboda haka malam ya kawo wannan a taƙaice ya tsoratar da mu akan kan mu zamto masu saban Allah. Saboda na faɗa a farko, alaƙan mutum da Allah shine biyayya, biyayya ce kawai. Kaga annabi Nuhu ɗansa fa, annabi Nuhu fa shine manzon farko, shine manzon farko, shi Allah ya fara aikowa. Shi yasa Allah ma mai sura sukun da guda a Qur'ani ce suratu Nuh, kuma ya ce inna arsalna nuhan, ma'ana annabi Nuhu namu ne, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, ko a manzannin dan gata ne. Amma sanda dan shi ya sabo me ya faru? Sai ga Allah na ce da shi innahu laysa min ahlika innahu amalin ghairu salih, ba ɗanka ba ne, rabu da shi, ba ka ba shi. Kaga laifin zunubi ko? Amma ku duba Asiya matan Fir'auna ku gani. Fir'auna shi ya ce ana rabbukumul a'la saboda girman kafirci, amma ita sai ga tana cewa rabbi ibni baitan, rabbi ibni indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'aun. Sai gashi Allah ya sa tun kanta mutu sai da ka gidanta aljanna. Me ya haifar? Wancan mai sabo ne, sai zaman shi a gidan annabi bai amfane shi da komai ba. Wannan mai da'a ce, duk da gidan kafirci ta taso, sai Allah ya ce ita ce tawa kuma ta zauna. To don haka ya jama'a, cin nasararmu wallahi yana da alaka da tsoron Allah ne. Shine shi yasa tun da kuka ga Allah subhanahu wa ta'ala ayan ƙarshe da ya sauka alƙur'ani, ayan ƙarshe daga ita Allah bai ƙara saukar ma'anar sallallahu da wahayi ba, Allah ya shiru sai dai a haɗu, magana take game da tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To shi yasa kar ka mai da damuwarka da baka da duniya ka shiga tashin hankali. Bai da daɗi ka rasa duniya tabbas. Allah ka yi mana rashi, Allah ka tsare mu kuma ka ba mu arziki mai albarka. Amma kar ya zamto ƙarshen wayan mutum ita ce gidan duniya. Ba a musulmi ba haka yake ba. Wanda ba musulmi ba in yayi haka ba abin damuwa ba ne. Amma shi musulmi number one primary assignment ɗinsa shine Allah yadda da shi. Shi yasa ko a dukiyar ma Allah ya ce ku kawo ta don in ba ku aljanna, ya ce ka ba da zakka. Wanda bai da zakka aka ce ga azumi nan. Kowa dai an buɗe ƙofar da zai samu rahamar Allah ko yaya yake. Allah ya mana gamdakatar. To don haka sai malam ta ce lida alal abdi, wannan ya sanya tunda har zunubai suna hana mutum arziki, lida alal abdi, da wannan yasa ya zama wajibi akan kowane bawa an yakuna hadran, ya kasance mai taka tsantsan, mai jin tsoro, inda takasulihi an ta'ati, a lokacin da ya ga yana ja baya, yana kasawa a cikin yi ma Allah biyayya. In kaga kana ja da baya wurin bin Allah, to ka zamto mai taka tsantsan, ka rinka duba me ya haifar maka, ka rinka duba abin da yake sa ma kasalan nan, ka nisance shi, matsala ne. Faqad qala ta'ala, domin Allah maɗaukaki ya ce walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Sai dai kariha Allahu bi'athahum, Allah ya kyamace in bi'athihim, wato fitansu domin yin yaƙi, fathabbatahum, sai Allah ya nauyaya su a doron ƙasa suka kasa fita.
Allah na magana akan munafukai. Kun san suratul Tauba, duk inda ka ji a suratul Tauba an ce wa minhum, to munafukai ake magana gaba ɗaya sura. Wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni. Allah ce ala, kuma da sun magana sai Allah ya fusata ya ba su amsa. Ala fil fitnati saqatu. Wa minhum man ahada Allah wa minhum wa minhum. To su ne a nan da Allah ya fusata ya ce kai bari ku ji, munafukan nan fa ba komai sa ku ga ban zaɓe su ba, walakin kariha Allahum bi'athahum. Allah ne ya kyamaci a ce ma yayi aiki da su. Kun san aikin Allah zaɓi ne. In kaga kana aikin da Allah ke so, to ka gode mishi, bayin ka ba ne, bayin ka ba ne, gamdakatar ne Allah ya taimake ka. Domin inda wayo ne, wasu sun fi ka wayo kuma ba sa yi, ga su can ma a kafirci suna zagin Allah, amma da za ku yi mu'amala sai su yi maka wayo, amma wayansu bai ba su damar su gano abi Allah ba. To sai Allah ya ce Allah ya kyamaci bi'athahum, anan ma'ana khurujihim ne. Allah ya kyamaci su fita jihadi. Allah bai zaɓe su cikin wanda za su yi mutuwar shahada ko wanda za su tabbatar da addinin Allah ba. Fasabbatahum, sai Allah ya nauyaya su a ƙasa, suka zo suna ta ba da uzuri na ƙarya, ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga me ya ja musu? Saban Allah ne. Shi yasa sai malama ta ce in kaga kana ja da baya baka iya abin da Allah ke so, to ka ji tsoron, ka ji makanka tsoro, kai ƙoƙari ka gyara al'amuranka. Jama'a, ina fata mun fahimta. Sai ta ce qala Sheikh Muhammad bin Uthaymin, Allah ya ji kan manya. Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce, Allah ya masa rahama, fil aya, dangane da wannan aya da muka fassara, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum, yake cewa a cikin wannan aya tahdhirun, akwai tsoratarwa da Allah ya da gargaɗi, shadidun, kuma gargaɗi mai tsanani, liman ra'a min nafsihi, ga dukkan mutumin da ya la'akari da kansa, ka kalli rayuwanka da kyau sai ka gane cewa annahu muthabbatun an ta'a, cewa kana yin nauyi wurin yin biyayya. Wanda zai ce maka kai azumi an yi sitta Shawwal ɗin nan ma kaga fatar da aka ce sunna ne, ban iya yin shi ba, Allah dai kai mu Ramadan. Ha, kaga nauyi ne wannan. Inda yana da lura rashin lafiya, kaga uzuri ne, hatta wajibin ma ana ijiyewa saboda rashin lafiya. Amma lafiyan kalau, ga Litini ga Alhamis, kuma ko ba komai ka tuna azumin nafila, ko ba komai ka tuna duk ran da kai azumi ɗaya fa tazaranka da wuta fa shekarar 70,000 ne. Ka kaddara duk ran da kai azumi ɗaya don Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an nisanta ka daga azaban wuta tsawon shekara 70,000. 70,000. Daga nan sai ka wuce Saudiya. Wane Saudiya? Kilomita dubu nawa ne daga nan zuwa Saudiya? Na kamar 4,000 ne da 'yan ɗoriya ko kusan haka ne, 4,000 ne da wani abu, ban jin ya kai 5,000 ba. To 70,000, haka kila sai ka kusa China ba. To a ce tazaranka da wuta a rana ɗaya kai wannan nisan, aiko abun bawa ya so wannan ne, abun bawa ya so ne. To shi ne Malam Uthaymin ya ce in mutum ya ga haka to ya zamto ya ji tsoro ya kiyaye. Fala'allallaha, domin babu mamaki Allah maɗaukaki kariha an yakuna hadha rajul, ya kyamaci wannan mutumin da yake nauyin yi masa da'an nan, min ibadihi almuti'ina lahu, ya kyamaci ya sanya shi ne cikin bayinsa da suke yin da'a a gare shi. Saboda ka san Allah zaɓa yake yi, ko yana zaɓa wanda za su bi shi ne, yana zaɓa wanda za su yi masa addini. Ya Allah, ka zaɓe mu don tsarkin sunayenka. Iyayenmu ma da suka rasu, Allah ka sa suna cikin zaɓaɓɓu. Allah duk kai musu rahama da 'yan uwanmu musulmi baki ɗaya. Fasabbaqahu an ta'ati, sai zamto Allah ya sa mutum yayi kasala, yayi nauyi, baya iya bin abin da Allah yake so. Wannan a cikin sarhu aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda malam yayi a cikin cassette wanda aka yi recording kamar yadda ya faɗa a kasa. To ya jama'a, sai na uku daga cikin illolin da zunubai suke ma musulmi shine annaha tad'afu fil qalbi ta'zimur rabb jalla jalaluhu. Su zunubai tad'afu fil qalbi, suna sa rauni a cikin zuciya. Raunin mene? Suna sa raunin ta'zimur rabb, raunin girmama Allah wanda yake jalla jalaluhu, girmansa ya tabbata. Allah shine mafi girman dukkan masu girma. To idan mutum yana yawan sabo, zai dawo har bai ganin sabo a bakin komai, ya saba da shi. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabul fawahish, wala taqrabul fawahish ko ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha, duk wani abu na zunubi, saboda daga farawa farawa sai su zo sai ta kashe ma mutum zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda bawa ya aikata zunubi za a yi ɗigo, nuktatun sauda, baƙin ɗigo akan zuciyar mutum. Idan mutum ya tuba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a goge ɗigon, sai kaga mutum yayi nadama ya dawo kan hanya. Ya ce idan mutum bai tuba ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ɗigon ya ta faɗi yana girma har ya mamaye zuciyar, sai zuciyar ta dawo baƙa ƙirin, ba ta karɓan alkhairi, ba ta tsoron sharri. Shikenan zuciya ta mutu. Thumma qasat qulubuhum kenan min ba'di dhalik, zuciya ta kekeshe. Wani wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radul fitan alal qulubi ko udan uda, ana bijiro maran dan adam da jarabawa da zunubai udan uda, lokaci lokaci, lokaci bayan lokaci. Sai za ka je lokaci imaninka sosai, wani lokaci mutum ya zunubi sai ji imanin ya rauni. Shi yasa duk sanda mutum zai zunubi sai imanin ya rauni sannan yake iya zunubin. Don in imani yana da ƙarfi ba zai yarda ka yi zunubin ba. A wata ruwa ya ce uzan uza, muna neman tsarin Allah, muna neman tsarin Allah daga wannan jarabawa. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum bai tuba daga zunubi ba sai zuciyar ta zamto kaman kofi wanda aka cika shi maƙil da ruwa, ko kuma kofin da aka kifa bayan shi, gashi maimakon a haka a zuba ruwan aka mai da shi sai ana zuba ruwan a haka, akwai abin da zai zauna? Babu. Wanda ya cika ana zuba wani abu a ciki zai zauna? Shi ma ba zai zauna ba. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kaga zuciya ta koma ba ta kin abin da Allah ke ki, ba ta son abin da Allah yake so. Kaga wannan kuma duk matsalan zunubai ne. Allah kai mana tsari. To shine malaika wannan sai ke cewa wa tad'afu wiqarahu fi qalbi al-abdi wala budda sha'a am aba. Wato wa tad'afu, wannan zunubin yana raunana wiqarahu, ganin girman Allah da mutuncin Allah, fi qalbi al-abdi, a zuciyan bawa, wala budda, kuma ba makawa duk mai saɓon Allah sai ya samu raunin ganin girman Allah a zuciyarsa, sha'a ko ya so, am aba ko ya ƙi, sai ya waye gari bai ganin girman Allah. To ku ga wani ƙaramin mataccen tunani yanzu, dan Allah duk mutumin da bai ganin girman iyayen shi ana mai kallon mutumin kirki? Yanzu wani zai zo, misali zan muku, yana neman aure, sai a ce ai mutumin kirki ne, amma matsalan fa iyayen shi ba su isa ba a wurin shi, kwata-kwata ba su da mutunci a wurin shi. Za ka ɗauki ɗiyarka ka bashi? Za ka bashi ba. Nan take za ka ce bai da mafaɗi, bai da wanda zai faɗa mai, bai da wanda yake ganin girma. To walillahi al-mathalul a'la. Yanzu wannan kai haifansa kai bai girmama ka ba, aka ce bai da daraja, to ina ga wanda bai girmama wanda ya halicce shi ba? Misali na ya fito? To shine saƙon. To wannan shine saƙon. Sai ka gane ashe aibi ne mai girma a ce mutum bai ganin girman Allah. Daga cikin abin da zai taimake ka ma ka bar zunubi akwai ganin girman Allah din. Don Allah duk sanda zuciyarka ta ce za ka yi zunubi, ka kaddara yanzu da a ce kana abin nan Allah zai ce sama ta sauko, ya za ka kare? Ko ɗakin da kake kai, ɗakin da za ka yi sabon Allah, rufin da ke saman ka, a ce kana zunubin nan Allah zai janye filas ɗin shi ya sauka a kanka, ya za a yi? Ya za a yi? To kuma kamar hakan ne ba, saboda akwai ran haɗuwa da Allah ɗin, kuma akwai sakamako. Allah kai mana mai kyau. So sai malai ce walau tamakkana wiqarullahi wa azamatihi fi qalbihi lama tajarra ala ma'asihi. Walau tamakkana wiqarullahi, inda a ce girman Allah ya samu wurin zama a zuciyan bawa, wa azamatihi, kuma da a ce an samu bawa ya ga girman Allah fi qalbihi a cikin zuciyarsa, lama tajarra'a ala ma'asihi, da bai yi ƙarfin hali akan saba ma Allah ba. Da mutum ya san asalin girman Allah to da ba zai ƙarfin hali wurin saban shi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To amma yanzu aka yi mamaki mutum sai cuci mutane a ce Allah sai ce mun ga sun fi dubu. A ina baka ga lahira ba ne, a duniya ne. Shi kuma wancan lissafin na lahira ne, na lahira ne, ba a yin haka. To idan akwai girman Allah a zuciyan bawa, Idan akwai ganin girman Allah a zuciyan bawa, wannan abu yana taimaka ma mutum ya zamto cewa yana kiyaye saban Allah. Maimaita ko yan sake maimaita ko a taƙaice ne. Muhammad Ibrahim bin Adham, Allah ji kansa da rahama, wani mutum da yake fice a cikin saban Allah ya taɓa zuwa, wasu suke cewa da shi, kai ko saban Allah ka yi yawa har a fili, ina ma da za ka je wurin Ibrahim bin Adham ya maka wa'azi, muna tsammanin kila Allah zai shiryar da kai in yi maka wa'azi. Sai je same shi ma da izgilanci, kamar irin yanzu a ce ya malam, ko da ke su mutanenmu ba izgilanci ba ne, girmamawa ne ko ce ya malam ya ne, normal, ana tare, ko ba haka ba ne, ana tare dan gida na mu haɗe kawai islamiyya a buga ta, ba wani abu. Wani ya taɓa mana ya ce to ai ni matsalan malam ka ce a je islamiyyan nan gwaman nan fa ba zan iya awa ɗaya ban busa ta ba, wiwi kenan. Na ce mai to zan jira ka, muka ce mai za ka ba mu jira ka in ka busa sai ai karatu. Ya ce ba wani abu, muka ce wallahi da wani abu. Ce ba haram ba ne, na ce billahi lazi haramun ne. To ai ka ce in busa, na ce to ai karatun ya fi ta muhimmanci ne, kila muna karatu wata rana ka dan basar da ita kaga an dan dawo normal. Ce to ba wani abu mu je, amma gaskiya ni ba zan iya buce awa ɗaya ba. Muka ce ba kes, in ma awa ɗaya ta ka gaba kai yawa kawai ka fita kai tafiya ka gobe ka dawo. Haka aka yi ta yi. To wallahi ba mamaki sai an je aljanna ka ga ya riga da yawan mutane shiga aljanna. Eh ƙwarai ƙwarai da gaske. Ai zuciyar ce alaji, zuciyar ce ita Allah yake kallo, da me aka yi, ya ake tafiyar, ana nan kuma sai ka ga kawai Allah ya buɗe mutum ƙofa ya wuce nashi. Mu ma Allah ka buɗe mana kofofin alkhairi. Ibrahim bin Adham na faɗa, wani ya zo ake ce da shi an ce mun wai idan kai mun wa'azi zan shiryu. Sai ya ce Allah ke shiryar da bawansa. Kaga tun anan ya kama hanyar cin nasara. Da ya ce eh za mu maka bayani, to sai Allah ya bar shi da iyawan shi. Amma sai ce Allah, kaga abin da ya fara kawowa, Allah ke shiryar da bawa, to ya nuna Allah zai taimake shi a bayanin. Don duk lokacin da ka zo ma mutane bayani ka gabatar da iyawanka, to wallahi za a barka da haruffa ne da bayani, amma da kyar ka ga an ɗauki shiryar. Amma idan zuciyar tana da kyau kuma aka miƙa al'amarin zuwa ga Allah, to sai kaga ko da kuskure Allah ya rurrufe, sai alkhairin ya fito kuma a samu amfani. To da wannan ya ce masa Allah ne mai shiryarwa, amma ya ce to ni abin da ya kawo ni, ba wani zunubi a duniya da ke bani wahalan aikatawa. Kuna da batir mai caji? To ya aka yi haka? Kun saki jiki kuma kun matsa min tun ɗazun ba kuma kulle. To mu je. Yake cewa babu wani zunubi a duniya da ke bani wahalan aikatawa. Ya ce to ni kuma ina cewa da kai akwai wasu abubuwa guda biyar, idan ka kiyaye su ka je ka aikata duk zunubin da za ka aikata ba matsala. Ya ce a in fa muka je lahira, in muka je lahira Allah ya ce kai ka ce, wannan ma za a iya kashewa in zai ja caji. Ya ce in Allah ya ce ya aka yi ne kaza, zan ce kai ka ce in yi. Ya ce eh, ka ce ni na ce kai, inda za ka kiyaye abubuwa biyar ɗin da zan gaya maka. Sai ce to menene su? Don Allah ku ji, muna magana ne akan girman Allah in ba ku manta ba. Sai ce abu na farko, idan za ka yi zunubin nan kai ƙoƙari ka je inda Allah ba zai ganka ba. Sai ce a'a, inda Allah ba zai ganni ba? Ya ce eh. Ya ce to ina ne wurin da Allah ba zai ganni ba? Ya ce a'a, ai kai da kake so ka ji daɗin zunubi kai za ka nemo wurin. Sai ce to wallahi shi bai san inda Allah baya ganin bayinsa ba. Kaga an fara sa mai girman Allah. Sai ya ce to gaskiya wannan ba zai yiwu ba, sai dai na biyu, amma ko me na biyu na san ba zai kai wannan wahala ba. Sai ya ce to na biyu, idan za ka yi zunubi ka tafi ƙasar da ba ta Allah ba, ka nemi biza ka tafi ƙasar da ba ta Allah ba. Sai ce ina ne lahira ko ina? Ya ce a'a, ƙasan dai da ba tashi ba. Sai ce gaskiya ni a yanda na sani a ƙur'ani ƙasa duka ta Allah ce, ba san da zan samu wani ƙasan da ba na Allah ba ne. Sai ce to abu na uku, idan har yana ganin ka kuma a ƙasan shi, abin da kunya, kar ka ci duk wani abu na arzikinsa, kar ka shaƙi numfashin shi, kar ka sha masa ruwa, kar ka ci abincin da yi shi ya halitta. Sai ce to ai mutuwa kenan. Haka ya ce mishi. Sai to ai mutuwa zan yi. Sai ce ka dai yi ƙoƙari. Ya ce tsakani da Allah shi ba zai iya wannan ba. Me ya sauran abu biyu?
Ya ce to na huɗu, idan ka san yana ganin ka a ƙasan shi ka ci arzikin shi, to ka tanaji ƙarfi na bala'i. Zai turo mala'iku wata rana za su ɗauki ranka. In sun zo kar ka yadda, duk bala'in da za a yi kakkai da cire ranka, don haɗuwanku ba zai kyau ba. Sai ya ce mala'iku fa ka ce malam? Ya ce eh mala'iku. Ya ce to ya su saurare ni? Ya haka ya ce me ce ya za su saurare ni mala'iku? Sai ce to na biyar kawai shine ka tuban ma Allah. Ce ba sai an jima ba, yanzu nan na tuba. In dai haka abin yake, ya ce to daga yanzu na haƙura kawai zan koma ma Allah. Ku duba tun daga farko har ƙarshe girman Allah yake kara mishi. Shine abin da malama ke nuna, shine abin da malama ke kawo mana ana. Shine idan mutum bai ganin girman Allah to zai sauƙi ya saba mishi. Ta ce qala al-Fudail bin Iyad, shine mai magana a ɗazu, Allah ya masa rahama, yake cewa bi qadri ma yasguru dhanbu indaka, gwargwadon yanda zunubi ke kankanta idonka, gwargwadon yanda kake ganin zunubi ba komai ba, ya azamu inda Allah, gwargwadon yanda yake ƙara girma a wurin Allah, saboda akwai raini a ciki. Idan mutum zai raina laifi, kamar ya raina wanda ya ce kar a yi ne. Eh sosai. Da sojoji za su sa road block a nan, ina ganin itace kawai za su sa da ɗan katako da dutse, ko ba haka ba ne? Haka ne ko? Za ga taya kawai za a sa ko da katako da dutse a jera. Kai da gani ka san me ake nufi, karkabi. Sai mutum ya zo ce a ɗan katako da dutse, sai ka sa kafa ka tunkuɗe. Me zai biyo ba yanzu? Au asibiti ko ka in ma Allah ya sa mutum ya kai labari, ya danganta ga girman laifin. In laifi ne da abin da za ka yi ya kai na kisan rai, doka ne su zartar da hukunci akan mutum. Kuma wa ya ja? Kai ka ja. To yanzu za ka kalla ne, kamar baka kalla ne ka ce ɗan katako da icen nan zai hana ni wucewa, sai ka tokare shi. Ai ka san background ɗin me ke bayan shi, yasa baka taɓa katakon ba. To kamar haka zunubi yake ba. Kar ka kalli wai ɗan wannan abun, a'a, ka kalli wanda ya ce kar a yi abu. Shi yasa wannan wurin Badara, wannan sanda ake yayin bama baman nan, kun sa ɗan wani mini barak a wurin, wani dattijo bawan Allah da keken shi, duk in zai wuce sai ya ce ma sojojin da ke wurin barka da hutawa. Sai ce baba sai ka dawo. Kai rannan da ya dace barka da huta, sai ya ce baba come here. Ya ce ke baba, ka san kai duk namiji ke ne, da ni da ku duk ke ne, saboda the civilian mentality a jikinmu. Ya ce baba ki zo nan. Tsohon da ya zo sai ce baba aje keke a nan. Ya aje, sai da ya zaune da shi awa 4 bai bar shi ya tashi bai ce ɗan nan na gaji. Haka ya ce ɗan nan na gaji da zama. Sai ce to tashi. Sai tashi ce ɗauko keken ka, ɗauko. Ce daga yau in ka zo ka ce barka da aiki ba barka da huta ba. Ce to za a gyara. Za a gyara. Aiki ba hutu ba ne, aiki ne, ko ba haka ba ne? To kamar haka dai a taƙaice, idan gwargwadon da bawa ke raina zunubi, gwargwadon da ke girma a wurin Allah. She kai mu ga wannan fahimtar. Saboda idan duk ɗan adam ɗin da ya san ciwon kanshi baya so a raina mishi matsayi da daraja, baya so, saboda kuma Allah ya karrama shi, wala qad karramna bani adama. To shine malama ta kawo a nan, Malam Fudail bin Iyad yake faɗa, sai ke cewa wa bi qadri ma ya'zamu dhanbu. To kuma ku ji wata rahama ta Allah, gwargwadon yadda zunubi ke da girma indaka a cikin zuciyarka, kun gane, gwargwadon yadda kai kake ganin girman zunubi baka so ka saba ma Allah, ka san da kai ajizi ne, dole sai ka yi sabo wata ran. To gwargwadon yadda in kai sabon kake jin damuwa a ranka, yasguru inda Allah, gwargwadon kuma yadda shi wannan zunubin duk girman shi yake zama mai sauƙi a wurin Allah. Wannan hadisi ɗaya ya ishe mu maganin wannan. Mutumin da zai mutu ya tara 'ya'yan shi, ya ce da su ya nake a wurinku? Suka ce mahaifinmu mai kyautatawa, mai kaza mai kaza. Ya ce in ne muku wasiya za ku yi? Suka ce e. Ya ce idan na mutu ku ƙona gawata sai ta yi toka, ku je ku raba tokan, ku zuba wani a wani ruwa can daban, ku zuba wani a wani ruwa can daban, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa. Yana mutuwa ko suka cika masa wannan wasiyar, suna watsa tokan kawai Allah ya sake haɗa jikin ya tada shi. Ya ce me ya kai ka yin haka? Ya ce wallahi tsoro nake ji, na san ban da alkhairin da zan iya fuskantar ka Allah da shi a matsayin hujja da zan iya zuwa aljanna, tsoro ya sa ni. Sai Allah ya ce gwargwadon yadda ka ji tsoron mu, mu kuma mun gafarta maka.
Gwargwadon yadda ka ji tsoronmu, mun gafarta maka. Kaga shi a wurin shi ya girmama abun, shi kuma a wurin Allah sai abin ya zama ƙarami. To da ya raina abun kuma, da ya zama tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim, da ya zama mai girma a wurin Allah. Jama'a, an fahimci wannan? To Allah ya tsare mu. Sai ta ce wa man azzama wiqarullahi fi qalbihi an ya'sihi, duk mutumin da ya girmama girman Allah a zuciyarsa na har ya kai ga yana gudun ya saba ma Allah, waqqarahu Allahu fi qulubil khalq, shi kuma Allah zai sa girman shi a cikin zukatan mutane, an yudhilluhu, da su kaskantar da shi, su walakanta shi. Kuma ka kula da kyau ka gani, akwai wanda da yau zaka ga ana ci mai mutunci, zaka dai ga abin da ake ba a kyauta ba, amma da zaka ga wani bawan Allah ne mutumin kirki ana ƙoƙarin taba shi, ya kake gani? Za ga jama'a sai inda karfinsu ya kare. To gwargwadon yadda mutum ke girmama Allah, gwargwadon yadda Allah ke sa mutuncinsa da girmansa a zuciyar mutane, ba za su iya kaskantar da tabar da shi ba. Kun yadda da wannan magana? Gaskiya ne. Ka ɗauko tun daga sahabbai ka gani, su ne misalin ajin farko a wannan babin. Sahabi fa zai tashi ya je ya samu garin da gaba ɗaya kafirai ne ba musulmi, suna tsayuwa a gaban mutane, suka tara suka kalle su, sai su ce ma mutane: "Kunu amsalana, ku zama irinmu." Wallahi duk sai a musulunta. Wannan shine wa'azin, ku zama irinmu. Da ganinsu sun san waɗannan ba irin waɗanda suke walakanta ba ne. To kuma haka har gobe haka abin yake. Inda za ka zama mai ɗa'a, mai biyayya, sai kaga Allah ya sa wannan hasken imanin a zuciyarka da mu'amalarka da komai. Duk abin da za a ce mishi ƙasƙanci, in dai wannan ƙasƙanci ne da tozarci, to sai Allah ya kare ka a kansa. Wahala wannan wani abu ne daban, wahala wannan wani abu ne daban. Har annabawa sukan shiga cikin wahala da jarabawa, kuma bai nuna Allah bai san bawa ba. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin raɗaɗi na talauci da wahala da rashin lafiya da sauransu, su ma kafirai suna jin haka. Bambancin ku tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna fatan wani abu na rahama a wurin Allah wanda su ba sa da kyakkyawan fatan samun shi. To amma dai kaskanci Allah ba, fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya bi Allah da kyau, to Allah bai tozarta shi. Ya Allah ka samu daga cikin su. To shine abin da ta kawo a nan. Sai na huɗu ta ce fiqdanu ladhatil ibada. Duk mutumin da yake da yawan saban Allah, to yana rasa jin daɗin ibada. Ibada kuma tana da wani zaƙi a zuciya da take ba bawa. Ka gwada ka gani yau ɗin nan, ko ka yawaita yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, dama daren Juma'a ce. Kai ƙoƙari ka sa alam, ko yaya ne ka tashi kai sallan dare. Kai ƙoƙari ka tashi kai sallan asubahi a jam'i. Ka tambayi zuciyanka bayan rana ta fito, ya kake ji a ranka? Wallahi ko baka da ko sisi, bakin ciki bai isa ya samu matsuguni a zuciyarka ba. Ko aljihunka babu taro, bakin ciki dai in Allah da ranar nan har ka rayu a cikin farin ciki za ka ji ka. Haka ne, haka ne. Kuma ka samu wanda ya rasa duka waɗannan abin da na faɗa, za ka ji sai ka ji complain. Ku kula da duk masu yawan yi ma Allah da'a ku gani. In ba ku misali, ku samu ladanai masu kiran sallah a masallaci. Ni suna daga cikin waɗanda na daɗe da fahimtar Allah yana musu baiwa mai yawa. Za ka ga ladani dai bai fin kowa yawan kuɗi. Kai, abin da ladani ke rayuwa a kansa, da yawan ma'anan ba za mu iya rayuwa a kai ba, kuma yana rayuwa a cikinmu, kuma wallahi cikin farin ciki za ka rinka ganin shi. Ya kaka ji ya ce rayuwar ta yi kunci, gidan ba abinci, zan dan aurar da yarinya. Da an motsi kaɗan sai ka ji ya ce wallahi wane yi mun kaza, na gode jama'a, ina godiya. Wani na ce yana ta tattaro haram da kamiya miya, ko bai sai samu farin cikin da ladanin ne ya samu ba. Haka Allah yake abin shi. In dai Allah ya ajiye mutum a wurin da'a, to kaskanci da walakanci sun yi hannun riga. Shi yasa kullun yake da kyau mu rinka kusantan addini, kar mu nesa da shi. Duk alkhairi yana cikin addini. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allah kai mana gamdakatar. Malama ta ce al'ibadatu laha ladhatun wa halawa. Bautan Allah yana da wani ɗanɗano da zaƙi da bawa yakan ji. Wannan ɗanɗano da zaƙin kuma Allah yana sama mutum ne a zuci, ta'anisun biha ar-ruh, wanda rai take ɗauke kewa da shi, ɗauke damuwa da shi. Allah ke sa wannan a ran mutum. Wa yas'adu biha al-qalb, kuma zuciya ta rabauta ta sanadiyyar wannan daɗin da Allah ke sawa a rai. Wa yansharuhu biha sadr, Kuma kaga zuciyar mutum yayi saka yau. Ina ma'ana saka yau? Bai ma wani mugunta, bai ma wani keta, ba kuma yanda za ka yi ka samu bakin ciki shi a cikin ran shi. Kun fahimci magana? Shine inshirahu sadr, yalwan zuci. Zuciya na iya ɗauka abubuwa da yawa. Allah ka ba mu irin wannan. Lazzatun, jama'a, wani irin daɗi ne, tunsil abdu, wanda take mantar da bawa nasbu ta'a, wato wahalan da yi wurin bautan Allah. Muku misali ku gane abin da ake nufi. Ku kaddara ba yau Alhamis ba, duk mun yi azumi a masallacin nan. Liman na kiran sallah, tun kan ka kai dabino bakinka, ya kake ji a ranka? Daɗi, farin ciki. Lissa'imi farhatan, duk mai azumi yana da farin ciki biyu: inda fitrihi, sanda yake buɗe baki, wa inda a ran da zai ga sakamako, inda na biyu. To haka yi ma Allah da'a yake. Shi yana da wani daɗi. Yanzu zakka ne za ka bayar, ka ga dai dukiya ne, wahala ka sha ka tara ta, kuma ranka na so, amma kana ba wani sai ka ji ya ce wallahi sanadiyan zakkan shi na kama jari, Allah ya masa albar. Ya za ka ji a ranka? Za ka ji daɗi. Ga da shi ka rabu da abin da ranka ke so, amma kuma ya bar maka wani tasiri na abin da kuma zuciyarka take fata, take son shi. Na'am. Bal malama ta ce kai bari wannan maganan ma, ba wannan kaɗai ba, tunsihi, tana mantar da mutum aljiyo, tsananin yunwa, wazzama'u, da ƙishin ruwa. Shine dai kamar yadda muka faɗa yanzu. Qala Abdullahi bin Wahab, Abdullahi dan Wahab, Allah ya masa rahama, yake cewa likulli malzuzin fi dunya lazzatun wahida. Duk wani abu mai daɗi a nan gidan duniya, daɗi guda ɗaya yake da shi. Duk wani abu da ka ji daɗin shi a duniyan nan, sau ɗaya za ka ji. In muku misali ku yarda da ni: ƙuruciya, samartaka. Nan kuma iyayenmu dattawa ne za su iya amsa wannan tambaya. Samartaka, sanda mutum ke 18 zuwa 26 nan, 20 da kaza, kai har ɗan 35, a wannan lokacin ya kake ji? Ba wani gagararre sai bararre. Za ka ga mutum ya ɗora buhun gero, ya ce kai ku ƙaro da na simintin nan, a ce a hankali to, ce maza gabanku, ƙara mai wasu 20 ɗin, ƙara mai wasu 20 ɗin. Kaji a ce sa'a ba ce kai baka san ce rinka motsa jiki ba yanzu, ko ba haka ba ne? Ce daɗi ya kace ku bani gilas ɗin nan, daɗi wannan homework ne, ce ku ɗauko min gilashi na in taya ku. Lazzatan wahida, wancan ita ce ta kuma wuce. Kun fahimta? Haka abin yake a duniya, jin daɗi da ya zo su ɗaya ne, an gama ya tafi. Wannan shine. Thumma tazulu illa al-ibadati, sannan sai ta gushe, illa al-ibada, amma banda bautan Allah. Wa shabun na shafi ibadatillahi kenan, wanda ya taso a cikin bautan Allah har a tashi kiyama yana jin daɗin wannan bautan. Ka samu wanda sanda yake matashi Allah ya taimake shi wani abu, ko sanda yake ofis ya kaza ya kaza, har gobe in ka tuna sai ka ji daɗi a ranka. Yanzu baka iyawa, lokacin ya wuce, amma in ka tuna, in dai ibada ce, wani abu na bauta, za ka ji daɗi. Wani ya ce shi a duniya ba abin da in ya tuna yake sa shi kuka saboda farin ciki kamar masallacin da ya gina ofis ɗinsu. Kaga maratan wahida ya yi, amma ka san har a tashi alkiyama lada na bin shi. Eh, har a tashi alkiyama, ko yana raye ko ya mutu, lada na bin shi, lada na bin shi. To ibada ce kaɗai ke da wannan. Kenan sai mutum ya samu wannan. Haka nan inda yanzu mutum zai tsufa ya zamto bai iya yin azumi, amma a baya ya kasance yana yi, in yanzu tsufan ya hana shi, in duk Alhamis da Litini yake yi, kar ku manta fa hadisi ya tabbata, duk ran Alhamis da Litini yana cin abinci, Allah zai ce ku bashi ladan azumi. Saboda haka abin da ya taso kenan, uzuri ne ya hana shi. Habasahumul uzr, haka hadisin Riyadu Salihin ya zo. Uzuri ne ya hana, don haka ko bai yi ba, ko yana rayu kuma za a bashi lada. In ba ibad, in ba Allah ba, wa zai maka wannan gatan? Ya Imam, ina za mu tsaya ne? Sauran mu minti 6, za mu yi ka minti 6? Yayi? To bari mu samu ri, bari mu gama wannan gaban sai mu tashi a na biyar insha Allah. Jama'a muna tare? To shine sai na'am.
To daidai ne yadda nake tafiyan ko? Masha Allah. To na gode ma Allah. Sai ce in banda ibada, fa innaha, domin ita ibada, in Allah ya ce make ka kana yin ibada, laha salatu lazzatin, ita ibada tana da daɗi ɗanɗano guda uku. Na farkon su, idan kunta fiha, sanda kake yin ta. Ya kake ji a ranka sanda kake karanta Alƙur'ani? Ko koyo kake yi, sai ka ji daɗi a ranka. Ka san lokacin ka bai tafiya a banza. Haruffanka, sautinka, Allah ya siya ladan. Duk harafi ɗaya lada 10. Kaga ka kaɗa kai ko? Annabi ya san da irin ka, Imam. Shi yasa da ya ce duk harafi ɗaya lada 10 a Ƙur'ani, sahabbai suka yi mamaki. Sai ce ba fa ma ina cewa alif lamin harafi ɗaya ba ne, alifun lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10. Wannan ma gwargwadon imaninka, don wasu suna iya samun lada har 700, gwargwadon imanin mutum. To sanda kake yin sa, idza kunta fiha, sanda kake yin ta, ka kaman karatun Alqur'ani. Wa idza tadhakkarta, haka nan kuma idan bayan ka gama ka tuna cewa annaka addaita ha, ka yi amfani da lokacinka ka aikata abu kaza, zaka ji daɗi. Wa idza utita thawabaha, daɗinta na uku, ran da za a baka sakamakon abin da ka yi. Allah ka sa mu ga alkhairi. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce, samitu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya kulu, yana cewa, idza lam tajid lil amali halawatan fi qalbika, idan har ka wayi gari baka jin daɗin ɗanɗanon aikin da kake yi a cikin zuciyarka, aikin ibadan da kake, in ka wayi gari baka jin ɗanɗanonta a zuciya, wan shirahan, kuma baka jin zuciyarka saka yau kamar an wanke ta, kana ƙara jin anishaɗi, fathimhu, to ka tuhumi zuciyar nan, ba don Allah ta yi aikin makila. Kun fahimci magana? In dai za ka yi aiki don Allah, wallahi sai ka ji daɗi. Ba ku ga sahabbai ba, sanda aka saukar da ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, yau an cika muku addinin ku, an yaddar muku da musulunci, a ranar Arafa ko? Sahabbai suka dinga murna. Sai na Umar ya ce mun gode ma Allah, an fara tafiyar da mu, yau an ce an gama ta da mu. Kaga da daɗi. Sai suka ga sai na Abubakar yana kuka. Suka ce to ai kuma ka ji irinta, duk duniya na murna, kai kuma kana kuka, kai fa tunanin kai yana da nisan zango, ko ka ga wani abin da ba mu gani ba ne, me yasa ka kuka? Ya ce wallahi a gefe guda na zuciya na ina jin irin farin cikin da kuke ji, mun gode ma Allah. Ya ce amma abin da ya tada mun da hankali ya sa ni kuka, idan an ce an cika addinin, annabin zai tafi kenan. A to abin da aka aiko shi kenan, saboda ai lahiran tafi mai alkhairi, amma an kawo shi duniyan ne don yi aiki. To yanzu an ce ya gama. Ilai kuwa kwana 80 da faruwar wannan, annabi sallallahu alaihi ya rasu. To menene abin tunawa a nan? Kaga duk sanda suka tuna an yi musulunci da su, suna jin daɗi. Kuma kai ma haka yanzu, duk kai ko sallan jam'i ka tuna an yi da kai a masallaci, yanzu kai wuraren ƙarfe 9 sai wata zuciya ta ce ma na koyi isha'i, sai a ce ka manta sahun gaba kai sallah, ya za ka ji? Za ka ji daɗi. Shine Allah ya taimake mu. Sai Malam Ibn Taymiyya ce fa innar rabba ta'ala shakurun, domin shi Allah mai godiya ne, duk da mu bayinsa ne, kuma ya isa ya sa mu ko ba lada dole ne, amma kuma duk da haka idan muka yi kan gode ya sanka ya saka mana, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke son Allah. Ya'ani abin da yake nufi shine annahu la budda, ai babu makawa, an yusiba al'amil, duk wanda ya aiki mai kyau na biyayya, an yusiba, a bashi sakamako, ala amalihi, akan aikinsa, fi duniya, ko tun a nan gidan duniya, wa min halawatin, na wani irin daɗi da zai ji ya ji duha, wanda zai ji ta, fi kalbihi, a cikin zuciyarsa, wa quwwatin, da wani ƙarfin gwiwa da zaka ji. Wani ya ce sai na ga bayanka, sai ka ji wata zuciya ta ce ina da Allah, ko ba haka ba ne? Sai mun gama da kai, sai wata zuciyar ta ce alaysa Allahu bikafin abdahu, mu da Allah ya tsaya mana, kana dan adam ka ce zaka ga bayan mu. Ai wannan police story kenan, a yan sanda su yi haƙuri, ma'ana shaci faɗi kenan, ko ba haka ba ne? Yawa, ai muna da 'yan sanda malamai manya, Allah ya muku albarka, Allah ya muku jagoranci a aikin ku. 'Yan sandan mu, Allah ya taimake ku a ayyukan da kuke yi. Ku yi haƙuri, kuskure ne. An fahimta ko? Eh, sai mutum ya ji wane mutum. To wannan yana ga daidai ko? Eh, wane yaro, wane mutum.
Ina da Allah? Ai ba haka ake ba. Allah ji kan Malam Rabi'u Daura da rahama. Mun je wa'azi da shi Nasarawa State, sai ke ba da labari sun je wa'azi a wani gari, aka ce to ƙarfe 8 na yi duka a watse saboda juju zai fito. Ya ce a'a, ya mu Allah zai aiko mu a ce kuma wai juju ya ce a tashi? Ya ce gaskiya mu ba za mu tashi wa'azi ba, ku dai mutan gari da kuke tsoron jujunku ku tafi, za mu sa sifika za a ji. Malam Rabi'u Daura, kun san shi akwai malamin tauhidi ne, bawan Allah. Shine Malam Sheikh Rabi'u Daura. Dare na yi suka ce mishi wallahi malam a tashi wa'azin nan. Ya ce wallahi ba za mu tashi ba, in kun ga mun tashi to an kai khitamu homis. Ya za a yi? Jama'an gari masu raunin imani suka yi ta watsewa, su malam sun tashi aiki sun gama. Malam Rabi'u Daura ya ce wallahi dare na yi ko sai suka fara jin wani kiki kiki ta ba wata kuka. To nan ma kaga idan akwai dan agajin da bai kiyamun laili shi ma zai samu matsala. Yana jin haka sai ya ce yawwa alhamdulillah, ina dan agaji na da muka zo, ko Abdullahi ne sunan shi? Ya ce ina Abdullahi? Ce gani ka zo da toci ne? Ce to zo mu je. Ana zuwa suna malam malam, iyaye da kakanni. Ya ce ayya ku jira mu. Ya ce wallahi da ya je wani kulle-kulle abu tsutsotsi ne da waye aka tara aka san akan kuka. Ya ce to haska, aka haska. Ce to warware wannan tukunyan, aka warware. Ya ce to ku kwance ta, aka kwance. Ya ce watsa su, aka watsa. Ya ce to ya na ji shiru? Ya ce to ku kira juju mana. Aka da aka ce wai daga da sai suka musulunta, da yawan garin, da yawan garin suka musulunta. To da bai tsayu da yadda Allah ke so ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Galibi ko sihiri ne ya fi shigan laɓa-laɓa. Eh, ko sihiri ne ya fi dukan wanda yake laɓa-laɓa, amma in dai imanin nan rasikh, ginanne ne, kafaffe, tsayayye, to za ka ga ƙarfinsa ba ɗaya ba ne da wanda ba shi ba. Allah ka taimake mu. Imam, ban so wuce lokaci, ina ga mu gama maganan nan mu tsaya a nan, ba lallai sai mun kai gaban ba ko ban so muna wuce time ɗin. Na'am. To shine a nan sai Malam Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ce ba makawa sai mutum ya samu quwwatin shirah, ƙarfin yalwan ƙirji Allah zai bashi. Duk abin da zai shigo ta hanyar addini sai kaga Allah ya baka haƙuri ka ɗauka. Wa qurratu ayn, kuma za a baka sanyin ido. Galibi suna cewa qurratu ayn shine za a baka cikin ƴaƴanka wani nagari. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina mene qurrata a'yun ko waj'alna lil muttaqina imama. To ba lallai sai wannan ba, lafiya ma yana cikin sanyin ido. Yanzu da kafanka ka shigo wurin nan, wani ka je asibiti, mun je asibitin Barau duk waɗannan, har yanzu ina tsammanin watan da ya wuce ko wata 2 muka je, wanda ma ji in zai iya yana da hali, ina kira don Allah ya je ya taimaka. In ka je ɗakin yara a Barau Dikko, akwai wani yaro da muka gani ya faɗo daga mangwaro, gaba ɗaya a jikinsa idonsa kawai yake motsi, ko hannunsa bai iya motsawa, bawali da komai da bayan gida a kwance yake, sai dai a juya a tayar. To amma ka yanzu da kafanka ka shigo masallacin nan, da goshinka kai ma Allah sujada, ka roki aljanna kuma aka baka. Kun fahimci magana? Kaga wannan akwai daɗi a rai, zaka ji sanyi a cikin zuciyarka da sanyin ido. Fa haythu lam yajid dhalika fa amaluhu madkhulun. Fa haythu, domin duk wanda ya kasance lam yajid dhalika, baya jin haka, fa amaluhu madkhulun, to aikinsa mai rauni ne, ko ya aikata wani abin da ya lalata aikin, kila bai don Allah ba. Shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana cikin Madarijus Salikin, mujalladi na 2, shafi na 51. Mu tsaya a nan Sheikh, mu je kasan. Yace wa fiqdanu ladhatil ibadati inda al-mar'i. Ku sani yan uwa, rashin jin daɗin ibada a wurin mutum, idan mutum ya ji bai jin daɗin ibada, sababuhu, abin da ke haifar mishi da rashin jin daɗin ibadan nan, shu'mul ma'siya, sharrin saɓan Allah ke sa masa haka. Fatatahawwalu ibadatuhu, sai mutum ya koma ya ga ibadarsa ta koma adatun, kaman al'ada. Yanzu wani na jin ai wane ma tubabbe ne, kaman shi yana jin su ne yan aljanna, aljanna ma gidansu ne. Kaga wannan ai al'ada ce. Ina ba ta fahimci wannan. Ko mutum da azumi ya zo ya ji cewa to za mu yi azumi kwana 30 kawai za mu gama mu ci gaba, ya maida ta al'ada, bai kallanta wani hanyar zuwa aljanna da ya kamata ya dage, kila ita ce ta ƙarshe. Sai mene? Sai malam yake cewa a Ila li Wahib bin al-Ward, an ce ma Wahib bin al-Ward, Allah ya masa rahama, la yajidu halawatal ibadati man asa Allah, wai da gaske ne wanda ya saba ma Allah sa? Qala, sai ba da amsa ya ce, wala man hamma bil ma'siya, ai ba shi kadai ba, wanda ma yayi nufin zai saban Allah ana hana shi jin daɗi, ina ga wanda yayi saban Allah. Kun gane? Kai, Allah ka nisanta mu da zanubai. Na ƙarshe, waladhatil ma'asi, ya ƴan uwa musulmi, jin daɗin da ake samu a cikin saban Allah waqtiyatun, na ɗan lokaci ne, lokaci ne kaɗan, za'ilatun, wanda za ta gushe ta tafi. Yaqibuha, sannan abin da zai biyo bayan wannan saban da mutum zai yi na ɗan lokaci shine annadamu, yin nadama, da na sani, wal hasarati, da baƙin ciki, al hasarati mai al ahzan, baƙin ciki masu yawa. Wa kama ƙila, kamar yadda masu iya magana ke cewa ne, ta'abu ta'a, wahalan da ake sha a cikin saban Allah, ya zulu, yakan gushe. Mutum kan yi azumi ya wahala, ya sallan dare ya hana ido bacci ya wahala, wa yabqa thawabuha, amma kuma ladan shi na nan, dan haka bai yi wahalan banza ba. Wa ladhatul ma'asi, jin daɗin sabon Allah kuwa, ta zulu, jin daɗin na gushewa, wa yabqa iqabuha, amma uqubanta na nan. Duk sanda mutum ya tuna sai ya ji ba daɗi a ran shi. Shine malai rufe da wannan baitin, wanda baiti ne Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, ya faɗe su. Yace: tafnal ladhazatu mimman nala safwataha min al-haram wa yabqa al-ithma wal 'aru, tubqa awaqib su'in fi mughabbatiha, la khayra fi ladhatin min ba'daha an-nar. Malam Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, yana faɗa, yana siffanta, yake cewa ya samu tsabtata daga haramun duk wanda ya tashi ya bar saɓan Allah. Shi laifi fa yana wanzuwa, amma aibinsa yana nan, mummuna yana tare da mutum. Sai ce: la khaira fi ladhatin, ka sani ya kai ɗan adam musulmi ɗan uwana, babu alkhairi a cikin ladhatin, kowane irin jin daɗi wanda zaka ji daɗinsa, min ba'di hannaru, amma da ƙarshe a zo a ce gidan wuta mutum ya shiga. Allah kai mana tsari. Don haka wannan shine abin da za mu iya faɗa a taƙaice. Ina so in ɗan yi amfani da sakan 30 zuwa minti 1 in isar da wani saƙo dangane da wani abu da ke faruwa da mu a social media. Ina da feji mai suna Umar Shehu Zaria, an rubuta shi da manyan baƙi, sannan kuma na sa wata riga mai ruwan bula, bayanta mai ruwan kwai. Za mu editing kamar yadda mutane za su gani a screen idan mun yada wannan. Amma dai daga nan muna sanar da mutane, wannan fejin in ka duba za ka ga yana da followers mutum 120,000 daidai, 420,000, 420,000. An samu wasu azzalumai sun ƙwace wannan feji din, duk da dai ba sa iya samu su abin da suke so 100% saboda matakan da muke kan ɗauka, amma sun je sun buɗe wani account da page mai sunana, sun sa masa suna Sheikh Umar Zaria a TikTok, kuma na ga sun samu followers kusan mutum 32,000 ko makamancin wannan. Don haka wannan fejin ba ni ba ne, ban kuma da alaƙa da shi. Duk wani feji na TikTok da kaga an sa Sheikh, ba ni ba ne. Ni ban taɓa buɗe abu da hannuna in sa ma kaina malam ko in sa masa Sheikh ba. Don haka wannan fejin na TikTok ba nawa ba ne. Duk wani wanda zai maka magana da sunan ko ka tura mai kuɗi ko kai wani abu, ba Umar Shehu Zaria ba ne. Duk taimakon da za a ji an nema a social media, a kiyaye wannan, duk taimakon da za ku ji an nema a social media, in dai da sunana, to za ka ga Mu'az bin Jabal Foundation ne. Mu'az bin Jabal Foundation shine account ɗin da muke neman taimakon marayu da shi, kuma shi ma ba sunana ba ne account ɗin, sunan foundation ɗin ne. Da haka duk wanda ya turo maka wani saƙo da cewa Umar ne ke neman kaza ko na kuɗi, in dai ba Mu'az bin Jabal Foundation ba, kuma account number ɗin Stanbic IBTC 0026 26 49 44, Mu'az bin Jabal Foundation, in dai ba wannan ba ne, to macuci ne, ba ni ba ne. Ni ban taba tura ma wani in ce ya bani kuɗi ko ya ban gudunmuwa ko ya taimake ni ko ya bani bashi, ban taba yi ba, ban taba yi ba a social media. In abokanan kasuwanci na ne wannan, ba sai na zo social media ba, su muna hulɗa da su.
Da haka muna fatan da Allah wanda ya ga wannan bidiyo ɗin ya taimake mu ya yada mana a social media ɗinsa. Account ɗin da aka buɗe da babban baki, capital letter, Umar Shehu Zaria, mai followers mutum 420,000, account ɗina ne asali, kuma za ku ga karatu na ake sawa, amma ba ni ba ne a yanzu, wasu sun sace account ɗin. Idan mun kwato account ɗin, ta hanyar da za ku gane shi ne zan dawo kan page ɗin, ni da kaina zan yi bidiyo akan account ɗin. In dai ba ku ga bidiyo ɗina a kai da nake faɗan cewa na dawo da account ɗin ba, to duk wanda ya turo maka wani abu da wannan account ɗin macuci ne, ba ni ba ne. Account ɗin da yanzu nake amfani da shi guda biyu ne. Na farko sunana Umar Shehu Zaria, kuma da ƙaramin baki, kuma za ka ga yana da blue tick ɗin nan. Na riga na yi mai rijista da komai, yana da wannan tick ɗin blue, an riga an yi. Sai na biyu, page ɗin da muke kai shine page ɗin da ɗalibai suka buɗe suka sa mai suna Sheikh Umar Shehu Zaria Fans. Sheikh Umar Shehu Zaria Fans, shi ma za mu sa hoton shi. Shine page ɗin da a yanzu muke kan shi. Shi kuma a yanzu yana da mabiya 100,000 zuwa sama. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da bi wanda suke social media. Idan sun ga wannan saƙon, da Allah muna so su taya mu yadawa. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya yafe mana. Masu irin wannan mummunan ɗabi'a kuma Allah shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mana sakayya a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.